أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 20 ga watan Sha'aban, watan 8, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 2 Fabrairu, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram na Shekhin malamin nan Al'allama Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda kamar da kuka sani muna littafi mai magana akan alƙalanci, hukunci. A wannan mun yi babi na ɗaya wanda ke magana akan tabbatar da shaidu. Tabbatar da shaidu. Wannan shaidu tun daga shaidu na mutum, inda ake neman shaidu biyu, da inda ake neman shaidu huɗu, kamar ga abin da ya shafi zina. Har wa yau ma muka ga cewa ashe akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shaidun namiji guda da rantsuwa, wanda mun ga can a cikin Alƙur'ani idan ta kaya babu shaidannu mazaje guda biyu, ana iya samun namiji guda da mata biyu. To bayan mun gama wannan babi, mun karanta hadisai wanda suka zo ƙarƙashin wannan babi, sai muka zo babi na gaba wanda ke magana akan yin waton claiming, mutum ya nemi neman hakkin shi, ya claiming ɗin cewa yana da hakki akan wani, da kuma waɗannan shaidannun da ake magana, ya musulunci ya tanada akan wannan. To ƙarƙashin wannan babi mun karanta hadisai da dama akan wannan, amma dai kada ku manta babban hadisin da muka karanta akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa da ana ba mutane dama duk wanda ya ce kaza abu na kaza nashi ne a bashi, to da mutane kowa sai ya zo ya ce wane ya kashe min wane, wane ina bin shi kuɗi wane. Sai da Annabi ya ce da al'amari yake, shaidannu proving yana ga wanda ya raya cewa abu kaza nashi ne, ita kuma rantsuwa tana akan wanda ya musanta ya cewa ba gaskiya ba ne, kayan da kace naka ne ba naka ba ne. Wannan hadisin mun ji ɗaya daga cikin manyan rukunai ne a cikin rukunai na abin da ya shafi shari'a. To yau za mu tashi insha Allah a hadisi na gaba. Da fatar Allah ya ja kwananmu da iko. Ina ganin wannan karatun shi ya kamata mu rufe karatu sai kuma bayan azumi idan Allah ya kai mu. In Allah ya samu mun ƙarasa wannan babi, walillahi alhamdu. In ba mu ƙarasa ba, ba gaugawa muka yi ba. Fatar dai Allah ya ja kwananmu cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki da kwanciyar hankali, mu samu insha Allah mu ƙarasa littafin nan da kuma wasu littattafai in Allah ya ja kwanan mu. Sai mu karanta hadisi na gaba wanda shine hadisin Sayyidina Abu Huraira. Hadisin Sayyidina Abu Huraira. Kuna jin karatun sai ni ji kamar sautin yayi ƙasa ko?
Haka ne? To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم عرض على قوم اليمين فأسرعوا، فأمر أن يسهم بينهم في اليمين أيهم يحلف. رواه البخاري. Wannan hadisi na Sayyidina Abu Huraira, ɗaya daga cikin malamai wanda fi kowa hadisi a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana da hadisi ƙarƙashin wannan babi, kuma wannan hadisi ingantacce ne. Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba ta 2674. Hadisi ne ingantacce gangariya. A Sayyidina Abu Huraira, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya saka rantsuwa, ya gitta rantsuwa ga wasu mutane. Kowanensu ya yi gaugawa ya ce shi zai rantsuwa. Ya yi gaugawa zai yi rantsuwa. Ya wannan abin ya faru? Malam ya kawo mahallin shahid kawai a wannan hadisi, amma yadda cikon hadisin yake, kamar da Imam Abu Dawud ya kawo hadisi mai lamba ta 3616, Imam Nasa'i ya kawo a cikin sunan nashi wanda zai Sunanul Kubra a juz'i na 3 shafi na 482, cewa ko shi daga Sayyidina Abu Huraira, istahama alal yamin ma kana ahabba zalika aw akraha aw kariha, sorry. Waton wani abu ya faru a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutane biyu ne suke rikici akan abu, wannan ya ce nashi ne, wannan ya ce nashi ne, amma kowanensu wannan abin ba yana hannun shi ne ba. Mun san yadda ƙa'ida take, idan abin da ake rikici akai yana hannun ɗaya, mun gane, yana possession na ɗaya, to shi wanda ya claiming ɗin cewa kaza ɗin nan nashi ne na hannun wani, shi zai tabbatar da shaidu. Shi wanda already kayan suna hannun shi babu buƙatar ya tabbatar da shaidu. Abinda zai jira shine wancan in ya tabbatar da shaidu ko bai tabbatar da shaidu ba, a ce ya rantse. Kun gane ko jama'a? In bai rantse ba, sai a maidan ma wannan kayan shi. To yanzu wannan abin baya hannun kowanensu. Kun gane? To yanzu wa zai rantsuwa? Dukkansu dama wanda ake ba rantsuwa shine wanda hujjar shi tafi ƙarfi, wanda misali shine wanda abin yake hannun shi. To yanzu duka wannan abin da ake rikici baya hannun kowane. Kamar yanzu a yi abin nan na tsintuwa. An zo tsintuwa, kowa ya siffanta wannan, ba tsintuwa idan mutum ya tsinci abu ba, idan wani za a bashi zai zo ya siffanta ta, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in jikka ce ta kuɗi ya faɗi yadda take, yadda mazarginta yake. To dukkan su kowannen su biyu ya zo ya siffanta ta yadda take. Waya ce ko agogo, kowannen su ya siffanta shi, ya ce agogo na kaza da kaza da kaza, shi ma wancan ya siffanta shi. Kun ga babu wani, dukkan su suna matsayi ɗaya. To dukkan su za su yi rantsuwa. To idan suka yi rantsuwa gaba ɗaya, still dai ana nan a matsayi ɗaya. To irin wannan situation aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a yi ƙuri'a. Ƙuri'a wa zai yi rantsuwa ɗin? A nan ba su biyu za su yi rantsuwa ba. Wa zai yi rantsuwa? Duk wanda ƙuri'a shi ta fito shi zai yi rantsuwa. Dama ina ne ake ƙuri'a ga ƙa'ida ta musulunci? Abu biyu ne, abu ɗaya ne wanda mutane daga biyu zuwa sama Kowanensu yana da haƙƙi a ciki, kuma abin nan bai rabuwa ga mutanen nan, ga mutum guda kawai yake iya zama. Kun gane ko jama'a? Yanzu misali, Annabi Zakariya, lokacin da uwan Maryam ta kawo ta a masallaci ta kula da abin nan, kula da masallaci, kowanensu saboda mahaifinta Imran mutumin kirki ne, kowa na son ya riƙe ɗiyar Imran ya zama shi ke kula da ita. Kowa ce ba zai da ba wani ba, kuma ita ce ƙa'ida ta shari'a. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Har ga alkhairi kada ka bari a barka da baya, kai ma ka yi tserereniya. La ithara fi ta'a, abin da ya shafi alkhairi baka bar mu wani. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da mutane sun san abin da yake na alkhairi yake a cikin sahun farko, da inda da ƙila ma sai an yi ƙuri'a kafin wasu su bar ma wasu. To don haka lokacin Annabi Zakariya, ga Annabi Zakariya na cikinsu, amma ko shi ba su bar mai ba na ya kula da Sayyidatina Maryam. Shine Allah ke kissanta mana abin da ya faru, yake cewa ma kunta ladaihim idh yarmuna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Ya Rasulullah, muna baka labari lokacin baka nan, baka zo duniya ba ya Rasulullah, lokacin da suka yi ƙuri'a suna jefa alƙalamin su a cikin ruwa, duk wanda, kun ga mutanen kirki ko mutanen ƙwarai, waliyan Allah na haƙiƙa ne, duk wanda ya jefa alƙalamin shi yayi tsaye bai faɗi ba, to shine ƙuri'a shi ta fito. Annabi Zakariya da ya zama shi Allah yake nufi, yana jefa alƙalamin shi sai ya tsaya ƙyam. Almuhim dai abin da ake yin ƙuri'a shine muka ce abu wanda kowa na da right, sannan right ɗin nan bai rabuwa ga mutane. Gida ne aka zo aka raba gidan gado, ko ɗaki guda ne mahaifinsu ya abin nan, kowanensu ya ƙi bar ma wani, don ɗakin nan bai rabuwa, ma'ana ba a sharing ɗin shi. Kun gane? Kila ma mace ne da namiji ba za su iya sharing ba. To yanzu an yi deciding a saida shi. In kuma za a saida shi, su ɗin nan waɗanda suke da haƙƙi, su suke da right of first refusal, su ne za a fara saida ma. To kowannen su ya ce shi za a saida ma. Ya za a yi? To anan sai a yi musu ƙuri'a, a yi valuing first. In aka yi valuing, sai a yi ƙuri'a. Duk wanda ya ci ƙuri'a ɗin nan shi zai mai. Kun gane ko? Gwamnati ce ta kawo gida da abin nan a raba ministry, gidaje na gwamnati. Gashi mutane sun kai 50 kuma gida uku ne. Ya za a raba? Director da deputy director da me? A sai a yi ƙuri'a. Duk wanda Allah ya sa ƙuri'a shi ta fito, in ya cancanta, ya kai criteria da ya kamata ya karɓi gida, sai a sa ya shiga cikin ƙuri'a shi ma. To yanzu kun gani matsayin idan saboda tsintuwa ɗin nan da aka yi ba ta hannun kowa, ko ba haka ba? Tana hannun wanda ya tsintuwa. Wannan ya zo ya ce wallahi wannan jakar tashi ce, ya siffanta ta lalle kamar da take. Shi ma wannan ya zo ya siffanta ta yadda take. To yanzu ya za a yi? In ka ba wannan kayi zalunci, in ka ba wannan kayi zalunci, don duka ɗaya suke. To a nan sai a yi ƙuri'a, duk wanda ƙuri'a shi ta abin sai ya rantsuwa ya ɗauki jaka ɗin. Duk hakkin da ya zama baya possession na wani, sannan mutane da yawa suka yi claiming, to nan za a yi ƙuri'a tare da duk wanda ƙuri'a shi ta fito sai a yi rantsuwa. Kun gane ko jama'a ko? Wanda kenan abin da malai ke faɗa, akwai da yawa tatbiqat, application na ƙarƙashin wannan hadisi irin wa'annan, amma dai general ƙa'ida cewa abu hakki, abu wanda baya possession ɗin kowa, aka zo kowa na claiming ɗin shi, sai a yi ƙuri'a. Idan aka yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta hito sai ya rantsuwa, sai a bashi. Ba dukkan su za su rantse ba. Kun gane ko jama'a ko? Fatar Allah ya samu gane dace. Wa an Abi Umama Al-Harithi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. فقال له رجل: وإن كان شيئا يسيرا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن كان قضيبا من أراك. رواه مسلم. Hadisi na gaba daga Umama Alharisi, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ambato a cikin wannan hadisi, wanda hadisi ne shi ma ingantacce, gangare hadisi ne da Imam Muslim ya rawaito, hadisi mai lamba ta 1300, hadisi na 137. To yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karɓi hakkin wani mutum musulmi da hannun shi, kun gane, an ka ce biya minihi, da hannun shi na dama, saboda mahiya hannun dama ke karɓa, ko nan da aka ce mutum musulmi saboda ga lokacin na musulmi sun fi yawa, an algalib ne, amma ko ba musulmi ba ka karɓi hakkin shi, mutum ya san haramun ne, ba nashi ba ne, yana ji yana gani, ya tafi ya kawo shaidannu ya yi proving. To Annabi ya ce to ya sani faqad aujaba Allahu lahu nar, Allah ya wajabta wuta gare shi, lalle sai ya shige ta, sai wani ikon Allah. Sannan ya haramta mashi aljanna. Sai kun ga wannan ya kama da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ho mutum ya zo da daɗin baki in ɗauki hakkin wani in bashi saboda ya fi ɗan uwan shi daɗin baki, to wallahi sani gungumen wuta ne nake bashi. Dukkan su ma'anarsu guda da wancan hadisi da wannan. Wani mutum yana jin wannan, faƙala lahu rajul, sai wani mutum ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: in kana yasiran ya Rasulullah, ko da ko kaɗan ne, ba mai yawa ba, ka ci hakkin mutum ko kaɗan ne. Annabi ya ce wa in kana qadiban min arakin, ya ce ko da ko bulala ce na bishiyar atalakiya. Wannan atalakiya bishiya ce wadda ake yin aswaki da ita, da ita ake, Abdullahi ibn Mas'ud ita ce ke tsinko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ita Annabi yake aswaki, nuna wannan abin ga in kana aswaki har abin nan bakinka yana kumfa. Wasu sun ce duka irin magarya ma tana haka, kun gane ko? Kamar family ne na magarya, itacen arak, kun gane ko jama'a ko? To ko da zangarniya ta magarya, kaga ba wannan abin to show you that bai da ma wani mahimmanci in dai hakki ne na wani. Ka je ka yi proving, ka karɓa, kana ji kana gani, babu wata shubuha, ba kuskure ka yi ba, ba da daɗin ran shi ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami, shine. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to lalle Allah ya wajabta mashi shiga wuta, ya haramta mashi shiga aljanna. Wannan hadisi yana cikin hadisai waɗanda malamai suka yi magana ana aje su yadda hukunci ya zo a yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk da cewa mun san cewa duk wanda Annabi ya tabbatar a cikin hadisi, duk wanda yake da imani ko da misƙala zarratin ba zai dawwama wuta ba. A ƙarshe dai Allah zai mashi azaba ya shiga aljanna. Wani ma ko wuta bai shiga saboda wani dalili, Allah ya gafarta mashi a biya wancan hakkin shi. Amma dai mutum ya san abin da yake pending a kan shi. Haƙoƙi na jama'a suna da matsala, kuma ma hakkin Allah a wani lokaci. Na hakkin Allah a tsakaninka ne da Ubangiji, amma hakki na jama'a akwai hakkin Allah. In ma ka nemi gafara Allah gafarta maka, to sannan hakkin wancan sai ka mai san mashi. In baya nan ya mutu, ka ɗauki abin nan ka yi mashi sadaka ko ka kai ma ƴan uwan shi in suna nan. Kun gani? Wannan kenan. To ga wani hadisi ko shi duk ma'anarsu ɗaya, mu karanta sai mun gaba bayani. Wa anil Ash'ath bin Qais radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man halafa ala yaminin yaqtati'u biha mal imri'in muslim wa huwa fiha fajir لقي الله وهو عليه غضبان. متفق عليه. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da shi wajen malamansu. Wannan shine ke da hadisi da martaba ta farko a cikin nau'uka na hadisai ingantattu, wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da su a cikin wajen malamansu. Nan a Imam al-Bukhari hadisi na lamba 2676, Imam Muslim hadisi a lamba 138. To daga Ash'as bin Qais, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi rantsuwa, wata rantsuwa domin ya karɓe wani hakkin mutum musulmi, kuma wannan rantsuwar da ya yi fajiri ne, ya san ƙarya yake yi. Wanga shaidar zur kenan, ƙarya yake na an ka kira shi fajiri saboda fajirci rashin jin tsoron Allah. Mutum ya yi rantsuwa, ya san Allah ya san ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake, kuma ya rantsuwa bisa ga ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laqi Allah, zai haɗu da Allah, wa huwa alaihi ghadban, Allah yana mai fushi da shi. Subhanallah. Sai ya kake gani? Kamar taton a nan duniya da ba komai ba, a ce oga ɗinka a ofis ba ku shiri, kwanan nan kuna da jiƙaƙƙa tsakaninku da shi, ya kake gani? Ya za ka je? Duk za ka je ofis ɗin daidai ya abin nan naka, ka tsane shi. To Ubangiji ne rabbul alami, kuma ba a nan ma duniya fa, gobe kiyama, ranar da babu wani abu, ya ma'sharal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. A wannan rana fa, yawma tubla sara'ir, rana alqari'a mal qari'a, yawmut taghabun, yawma yafiru al mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول الإنسان يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس، يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan rana ce fa Allah yake fushi da wannan mutumin. Ai kaga wannan ai kashi ya game mishi. Allah ya tsare mu. To don haka zai haɗu da Allah, Allah yana mai fushi da shi, wal iyazu billah. To don haka jama'a, a wannan da kamar dai wancan hadisi ne, kun gani Allah na fushi da mutum sai wata rahama ta Ubangiji. Kamar da wancan hadisi ya nuna cewa lalle mutum zai shiga wuta, Allah ya tsare mu. Mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu anna rajulayn ikhtasama fi dabba وليس لواحد منهما بينة فقضى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم بينهما نصفين. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وهذا لفظه وقال إسناده جيد. Shi kuma wannan riwaya ta Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda hadisi ne ingantaccen isnadi yake da shi, wanda Imam Ahmad ya kawo shi, Abu Dawud da ma haka, An-Nasa'i ya kawo shi, dukkan su a cikin littafansu. Ibn Majah ma da Imam al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra ya kawo shi, dukkan su daga hanya Abu Urwa Uruba, daga Qatada, daga Sa'id ibn Abi Barda, daga mahaifin shi Abu Barda ɗin nan, ga kakan shi ga Abu zuwa ga Abu Musa. Kai kan wannan hadisi, hadisin shi ingantacce ne. Duk da cewa a wani lokaci jama'a, ko da hadisi ya inganta, zaka samu ya zama ko dai mansuhi, an shafe shi, Ko kuma ana amfani da wanda ya fi shi ƙarfi. In ba ku manta ba, ka hadisin da muka fara karatu da shi, me ya faɗa? Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙuri'a ga mutum biyu akan su yi rantsuwa. Wa zai yi rantsuwa? Muka ji wanda zai rantsuwa, wanda ƙuri'a shi ta fito. To shi wannan kuma hadisin Abu Musa yake cewa, Allah ƙara mashi yarda, mutum biyu sun yi husuma ga wata dabba, an ce nan dabba ɗin raƙumi ne. Kowanensu ya siffanta shi a yadda yake shi wannan abin nan, wannan raƙumin. Kun gane ko jama'a? Ya ce lallai wannan raƙumin nashi ne. In ba ku manta, mun taɓa ba ku wata ƙissa wani bawan Allah, mutumin Mauritania, alƙali ne, kakan su Sheikh Hassan al-Dado Wuddul Adud, malami ne ala ma'anar kalib. Wata aya ce ta Ubangiji, wata mu'ujiza ce Allah ya ajiye wurin. Aka zo abin nan a sa wannan sa jama'a nage ake rigima akan shi, kowane su ya siffanta, kowane su ya ce nashi ne, hadda wani baki da yake da shi ga wuya, kowane su ya siffanta. Wannan bawan Allah, san bayan Allah to shi ma a matsayin shi na alƙali ya shiga jarabawa, ya ce su dawo rana kaza, shiga ita roƙon Allah, Allah shi fitar da shi a cikin wannan dilema da yake ciki. Saboda su duk da cewa sun san ko da sun yi kuskure, sun idan mutum ya yi ya zuba ƙoƙarin shi, ya ijtihadi, ya yi kuskure, bai da laifi wajen Allah in bai sa son rai ba. Amma duk da haka suna da jin tsoro, suna jin tsoro. Sai kafin wannan ranar da ya saka musu ta zo, sai gashi an kawo, an zo da wani sa a daidai shekarun wannan sa ɗin, a hasken wannan sa ɗin, idda da wannan tabo ko wannan abin baƙin da wancan san yake da abin nan, kai kan kamar abin da ake cewa identical twins. A kawo gashi, sannan kuma gashi wannan wanda yake kotu aje, ba su da bambanci da ƙoshinsu da shekarunsu da tsawonsu da faɗinsu da jikinsu duka ɗaya. Cewa Allah godiya, wa Allah godiya da shi wannan. Ashe lallai wannan sa ɗin na ɗaya daga cikinsu ne, shi kuma wannan na ɗaya daga cikinsu ne. Amma kun san the funny part of wannan, dukkansu da aka ce kowa je ya gwada abin nan, ba mai iya bambanta tsakanin wani ne nashi. Ba ya ce shi kowane su yana claiming ɗin shanu shi ita ta haife shi ba, ba wai so shi ba, haifan mishi an ka tun yana ƙarami, to ka ta yanzu ka ɗoka. Don haka yanzu me ya rage? Ai ba abin, kowa je ya ɗauki guda kawai. Kun gane? To ita wannan raƙumin ko shi ya faru a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kowannen su ya ce shi haifan mashi wannan raƙumin aka yi. Shi ne wani lokaci ganin abin nan mutum zai mamaki, ba ƙarya ba ne, abin ya faru. Don haka wannan mutanen ganin da suka yi husuma, baka ce a lalle akwai makareci cikin su, a'a, yana iya shi faru haka, ana iya samun wannan. Kuma wani lokaci Allah na fitar da wannan don wata hikima. Kun ga ba don wannan bai faru ba, da ba mu da hujja na hadisi, sai dai a yi ƙiyasi. To sun yi husuma su biyu a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan wata dabba, nan ba ambaci dabba ba, amma raƙumi ne a cikin wasu nasoshi na hadisi. Kuma kowannen su baya da shaidu, kowannen su baya da shaidu. Kun ga wancan hadisi namu na farko, su kowannen su ya establishing evidence. Me ya establishing evidence? Ya ce ga yadda kaza yake, ga yadda kaza yake, ko ba haka ba? To wannan ba su iyawa, babu shaidu na wannan ya ce lalle nashi ne. To kun ga sun zama daidai. Sai annabi ya musu hukunci kowane tsakanin su Rabi. Kun gane ko? Don haka yanzu ya za a yi? Rabi ɗin sai a yi valuing ɗin shi. Kai sai a yi maka monetizing. Kenan kowa ya ɗauki hukunci Allah. To kun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci akan wannan. Kun ji bambancin wancan hadisi na farko da muka karanta ko? To wannan zai ce to ya wancan hadisi wanda aka ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar tana nan. Abinda malamai suka ce, wanda wannan ra'ayi ne na malamai na mazhabobi guda uku banda Imam Ahmad, maza Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, na cewa a koyaushe wanda yake abu yake a hannun shi, a ko da yaushe shi zai, wanda abu baya in possession ɗin shi ba shi zai establish evidence ba. Wanda abu baya hannun shi in possession, to shi zai establishing ɗin mai evidence. Shi wanda abu yake a hannun shi, abin da ya rage mashi shine ya yi rantsuwa. In bai rantsuwa ba, to wannan kaga sai a ba wancan. Kun gane ko jama'a ko? Amma a yau kowa ba abin ba hannun shi yake ba, tsintuwa ce aka yi aka kawo, kuma kowa ya siffanta shi, ya siffanta ta akan haka. Jama'a, wani zai ce ya za a yi haka? A yanzu ba jama'a ana zuwa a raba abu lokaci ɗaya ba, sai a sace, ƙila a sace guda a bar na guda. Shekaran jiya a wani masallaci an kawo abin nan shinkafa. An kawo shinkafa wulilin wulilin, kun san yanzu shinkafa ta zama gold, ko haka ba? Sai aka sace guda. To a wannan situation ɗin duka kun ga buhuhuna ne, ƙila buhu ya kai nawa, ƙila ya kai 50. Yanzu akwai wanda zai establish evidence ce na wani aka sace ko na wani aka sace? Eh, babu mai iya, don duk buhu guda ne 50 kilo misali ko 25 kilo, kun gane, kamfani kaza. Kun gane ko jama'a ko? To kun ga nan kowane su bai da shaidu, don kowane su yanzu an ka bashi, an ka shiga sallah, da an ka hito inda an ka aje na, saboda misali inda kowa zai ga ai abu ɗaya ne, bari mu shiga sallah mu fito. Kai yanzu in ka ce nawa ne aka sace, kana a tabbatar mana abin nan, kana da hujja, buhunka da aka baka, ka yi mace wata shaida wadda ta babbanta da saura? Ba ka yi ba. Don haka kun ga wannan duka ya zo iri ɗaya. To a nan sai a yi me? Tunda dai buhun nan biyu aka aje, duk aka sace abin nan, kuma kowa bai iya establish evidence, to sai kawai a fashe buhu, kowa shi ɗauki rabi. Kun gane? A wannan situation sai kowa ya ɗauki rabi. To irin wannan kenan. Kuma wannan shine ra'ayi na mazhabobin nan guda uku kamar da muka ambata: Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i. Mu je hadisi na gaba. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على منبري هذا بيمين آثمة تبوأ مقعده من النار. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه ابن حبان. Wannan hadisi na Jabir dan Abdullah, Allah ƙara mashi yarda, wanda hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya kawo shi a cikin littafin shi, Abu Dawud da shi ma ya kawo shi, shi Imam Ahmad a cikin Musnad kamar da kuka sani, Abu Dawud a cikin Sunan Abu Dawud, Imam Nasa'i a cikin Sunan Nasa'i, Ibn Hibban a cikin Sahih nashi wanda shahara da Sahihu Ibn Hibban ya inganta shi cewa wannan hadisi ne ingantacce. Kuma Imam Al-Hafiz cikin sharhin Sahihul Bukhari, Fathul Bukhari, ya tabbatar da wannan hadisi ingantacce ne. Haka Imam Malik ma ya kawo wannan hadisi, a Ibn Khuzaima shi ma ya inganta wannan hadisi.
Haka Imam Al-Hakim a cikin Mustadrak nashi, wanda Imam Zahabi ya ce lalle maganar da Imam Hakim ya faɗa gaskiya ne, haka hadisi ne kai kan dai ingantacce. To yanzu me rage? Aiki da hadisi. Mu karanta shi mu ji abin da hadisi ke karantarwa. Jabir ɗan Abdullahi yake cewa annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya rantse akan mimbari na, wannan mimbari a Madina kenan, da rantsuwa ta zunubi ta ƙarya, to shi fa kawai ya je ya zaɓi wurin da ya dace da shi a wuta, dan shi automatic ɗan wuta ne. Kamar da kasa akwai automatic ɗan aljanna irin su asharatul mubashshirun bil janna, irin su Ukasha, irin su Bilal. To shi an bashi direct take zuwa wuta. Malamai suka ce me? Saboda aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da yadda ya rena mimbarin annabi. Saboda jama'a, kamar da kuka sani, lokuta da wurare ba daidai suke da wasu ba. A yanzu wanda ya aikata saƙo a haram daidai da wanda ya aikata saƙo yake a sauran wurare ba kai suke ba. Shi ba ma wai kai ba, wa man yurid fihi bi ilhadin nuziquhu min azabin alim. Allah ya ce niyya ma kai intention na aikata wani mummunan aiki, Allah ya ce sai ya ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi. Wanda in sauran wurare ne, idan kai niyya ka ji tsoron Allah ka bari, lada ma za a saka maka. To yanzu malamai suka ce nan dama akwai rantsuwa, in ana son a yi rantsuwa abu yana da muhimmanci, ana yaminul mughallaza, rantsuwa wadda ake kausasawa. Na wajen kausasawa, wajen lafazi za a kausasa, wajen wurin da za a yi za a kausasa. Yanzu idan za a yi rantsuwa wadda ake kausasa irin abu mai muhimmanci kamar irin na fitar rai ko wani abu, mutum zai ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kuma wallahi allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada arrahmanir rahim al-ghalib at-talib ad-darun nafi' allazi ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Duk mutum ya faɗi wannan lafazi, ka san ba ƙaramin lafazi ba ne, ya ce ya rantse da Allah abin da yake faɗa gaskiya ne. Ba ɗaya yake da kawai ka ce miya wallahi ba, even not just miya. Don haka in abu yana da muhimmanci ana kausasawa, ko da Allah zai sa makaraci ba zai ɗauki wannan abin ba. Dan shi ne kake gani a kotuttuka za a ɗauko gahukka. Jama'a kun san gahukka? Ko sorry, kun san gahukka ku? Eh, idan ya Malam Nasir dai bariki aka haife shi, amma dai ya san gahukka ko? Eh, da a ci ka san gahukka? A kai kuma Salisu ina kociya ka san gahukka, ai kai dan gahukka ne. Ko haka ba? Ko da ka tashi aka ga gahukka irin gahukka, wannan jikka wadda ake sa Qur'ani a rataya, tana da gashi na ana abin nan. To ciki ake sa Qur'ani irin wannan na rubutun hannu a aje a sarkafe. To in za a rantsuwa ba da irin wannan Qur'ani da ake sa gaban aljihu ba, don kun gane ko wani bai ma abin nan nashi. Kun ga da na gaban aljihu da wanda ke cikin gahuka duk abu ɗaya ne, amma ba a rantsewa da wannan, dan wannan ya fi razana suwa, sai a ɗauko shi, ɗauko buzu. Ko ni na wata rana nan makarantar Malam Haruna zan je Kaduna, akwai wani kes za a yi rantsuwa, na ni zo na a riga hukka na ta da ita matar da na abin nan wallahi cikin ta kama rawa. Kun gane ko? To kai yanzu inda Qur'ani nan ne mai zai ne ɗauko, ba riƙe shi ma za ta yi wata ce ta riƙe Allah kaza, wala ta ki rantsewa. Kuma ni ko da za ta rantse, in ni tabbatar da za ta rantse ban ma ba ta rantsuwa, amma dai na tsorata da ba ta rantse ba, ta faɗi gaskiya. To ana wannan, sannan ana yi yanzu mu ce a Sokoto a can da abin nan hubbari ake zuwa, hubbarin Shehu. Mu tashi mu har yanzu abin nan hubbari ana jin tsoro. Kun gane ko? To hubbarin Shehu Ko buta wannan an ka ce ma ga buta Shehu an ka zuba ruwa, in ka ga yadda ake abin da mutum a bashi shi shafa. Kun gane ko? Ehen, ƴan uwanmu kun gane su dai. Kun gane ko? Da ana ta musu wayo ana zuwa musu ga sauran ruwan arwallar Shehu. To a can ake zuwa, ko a je gidan sarki bayan la'asar ko bayan juma'a. Duk wurare ne su wannan wurare ne masu ban tsoro a ce mutum ya rantse. Wani da ya gani abin nan, alƙali ya ce je ka yi arwalla. Ka yi arwalla, ka tabbatar da ta yi ka kama ruwa. Eh, ka tabbatar da ka yi tsarki da kyau. In ka dawo to ta yi ka yi arwalla mai kyau, ka yi ta abin nan wanki uku uku. Duk abin nan da wanki uku uku da wanki guda duk arwalla ce. Kun gane? Sai a sa mai ɗauko gahukka ko shi ƙila wani giant. Kun gane ko ƙila ko wanka bai yi dakun dakun. Kun gane duk abin nan. Ya ce to gashi kuran a aza kan tebur. To ita aka ce mai yaminul mughallaza. To yanzu ku duba nan a daidai mimbarin annabi ake yi. In Makka ne, haramin Makka aka ce bainal abin nan rukunul yamani wa rukunul me? Bainal rukunain. In Makka ne, nan ne za a yi rantsuwar. Kaga akwai tashi hankali. In rantsuwa ce ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ka ce in kalmar da zaka faɗa. Kun ga wannan na aikace kenan ko? Ko wallahi allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati rahmanur rahim at-talibul ghalib ad-darun nafi allazi ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, sannan ka rantsi. To shine annabi ne yake faɗa, duk wanda ya zo ya rantse, ya rena wannan mimbari, ya rantse akan mimbarin nan bisa ga ƙarya, wala ya nemi wajen zaman shi wuta. Ai ko babu komi, Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ba ka rena abin ga mimbarin annabi. Dan haka yana da kyau irin wannan wuraren a girmama su. Ku duba irin wannan wurare masu daraja, wai shine 'yan siyasa suke tafiya fa da wani hoton wani. Hoton wani fa, saboda ya ba su kuɗi wai a tafi. Saboda mu mun fi kowa lalacewa a duniya. Ba duk mahiyar ƙasashen duniya suna siyasa. ‘Yan kaɗan ne ba su demokuraɗiyya ɗin. Amma babu wanda ya taɓa zuwa da hoto. Amma mu ‘yan je ka na yi ka. Ni na ganin ya kamata duk wanda suka yi wannan malam gaskiya a sa Hajj Commission a yi sanctioning ɗin shi. Eh? Sun hana ko? Ai malam duk ce bayan wai hanawa ya kamata a yi sanctioning ɗin shi. Saboda wani lokaci ba hanawa ba ɗaya, a ya zama akwai wani sanction attached to it. A yanzu wannan mutumin nan wanda ya ƙaren nan ga ɗan Kano ɗin nan, ku kuna ganin gobe wani zai isa ke wannan ƙaren? Eh? Gidan yaro da ƙyar ƙwaci kanshi kuma har yanzu on bail yake. Yanzu kana ganin gobe za a yi wani abu sensitive abu, wani ya sa 'yan jarida gaba ya yi ta ƙarya. Ko jiya sai da na saurari abin ina mamaki. Muna cikin mota muna dariya muna mamaki. Wai da mutum zai iya abin nan hankalin shi kwance. Kada ka manta fa akwai mutum uku, akwai DPO uku a wurin 12 da minti 5. To kaga irin wanda ke wannan abin nan a ɗauki mataki da a ce Hajj Commission suna abin nan, a sa wani abin nan a yi sanctioning duk wanda ya yi irin wannan misbehaving shekara 10. To gobe in ɗan siyasa ya baka kuɗi, wasu ma ba sa su an kai ba, barorin 'yan siyasa ke sa suke yi. Kun gani? To wannan wurin mai albarka, mai tsarki, wanda annabawa suka girmama, annabi da kanshi ya zo ya ce a mimbari na fa, in ana magana kuma fa mimbarin annabi fa, ana magana Madina, a Makka ba ko abin Madina bata kawo magare ta fa. Duk da cewa akwai wanda suke faddala Madina akan Makka, amma ina mimbarin annabi, annabi tsakanin mimbari na da abin nan raudatun min riyadil janna. To amma wani bai darajanta shi ba, ya zo ya yi rantsuwa ta ƙarya. Annabi ya ce to ya zaɓi tun nan tun ba a je ko ina ba, let him abin nan ya zaɓi inda hi mashi sauƙi, in sakara yake so, in jahannama.
In wailun, duk da inda ya mashi sauƙi ya zaɓa, shi zai sani cewa, kun gane ko jama'a ko? Kamar yanzu alƙali ne ya yanke man mutum abin nan, kayan ya gama karanta judgment sai ya ce to, duk inda ya hi maka sauƙi, in Kuje, in Suleja, in Keffi. To ka san yanzu wannan judgment an gaya maka a ƙarshe gaba ɗaya abin nan nashi, to shine. Allah ya tsare mu. Ta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. رجل على فضل ماء بالفلاة يمنعه من ابن السبيل، ورجل بايع رجلا بسلعة بعد العصر فحلف له بالله لأخذها بكذا وكذا فصدقه وهو على غير ذلك، ورجل بايع إماما لا يبايعه إلا لدنيا، فإن أعطاه منها وفى، وإن لم يعطه منها لم يف. متفق عليه. Jama'a, ga wani hadisi mai matuƙar ban tsoro, Allah ya tsare mu. Akwai fa aiki jama'a a halin da mutane muke ciki. Hadisin Sayyidina Abu Huraira. Ka san hakkin ɗan adam ba ƙarami ba ne. Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda wannan hadisi Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi, muttafaqun alaihi ne. Haka an ce muttafaqun alaihi, babu ma buƙatar sai an kawo mana sauran malamai da suka kawo shi, saboda an yi kankaf. Ba sai an ce Abu Dawuda ba, An-Nasa'i, At-Tirmizi, da an ce hadisi muttafaqun alaihi, kai kan sallama kawai. To Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yarda, Abdurrahman ibn Sakhar yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce akwai wasu mutane uku, wasu nau'in mutane uku. Jama'a, mutane nawa? Ku ji hatsarin da suke ciki. Na farko, la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah. A ranar alƙiyama Allah ba zai yi musu magana ba. Ko kula su Allah bai yi. Wala yanzuru ilaihim, ko kallon su ba zai yi ba, kallon rahama Allah ba zai kalle su ba. Wala yuzakkihim, tsarkake su daga zunubi domin su samu su shiga aljanna Allah ba zai yi ba. Kun ji abu na uku. A ƙarshe, walahum azabun alim, suna da azaba mai matuƙar raɗaɗi. Kun ji abubuwa guda huɗu ko? Yanzu jama'a, duk ka ji irin wannan ka ba da, duk da cewa walillahi almasalul a'la, ka ɗan kwatanta ga abin duniya. Kai ne yaron shugaban ƙasa yanzu, an gane abin da ya shahi mulki da kuɗi. Kana cikin wa'anda barorin, kana cikin cabals ma. Kana zuwa duk kwanan nan shi oga bai maka magana. In ma ya ganka ko nuna bai ya ganka, in ka yi magana ma bai kula ka. Ƙare da ƙarau yanzu za a tafi China, baka cikin list wa'anda an ka abin nan. Kun gane ko? To kai ai yanzu ma tunani haka fa, in ta ci gaba fa yanzu ma za a fitar da kai daga Villa. Za a yi maka wani mugun posting zuwa abin nan can Maiduguri, kuma Maiduguri su ƙara maka posting zuwa Sambisa. Ya kake gani? To wani irin mutane ne guda uku, jama'a? Kun ji wannan azaba ko? Wannan bala'in da suke ciki ko? Sayyidina Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum na farko shine mutumin da yana da ruwa, suna cikin daji, cikin sahara. Ga ɗan uwan shi matafiyi yana buƙatar ruwan nan, ƙishi kamar ya kashe shi, hana shi. Ruwa da kake gani ba ƙaramar ni'ima ba ce. Duk wanda ya sanadiyyar kawo ruwa, In ka san alherin da yake ciki, akwai hadisai da yawa wanda suka yi magana akan falalar shayar da mutum ruwa. Shi ne jama'a wanda kuke ganin suna yin borehole ɗin nan, wallahi ba ƙaramin alkhairi suke kwasa ba. Ruwa dai, ruwa da kake gani. Ruwa is a source of life. Babu abin da baya yi babu ruwa duniya. Komai, har motar bature da ruwa take. Sai dai waga ta zamani ko wannan electric. To jama'a, ko shi ma electric ɗin ai source ne na ruwa ko yana da alaƙa da ruwa. To almuhim dai jama'a, ya hana shi. Amma nan malamai suka ce fa da sharaɗi. Sharaɗi ya zama ko shi yana cikin wannan situation, bai cikin wannan situation, sorry. Saboda idan mutuwa ta zo, in kai zaka kai ma zaka mutu, to bai halatta ka kashe kanka ba. Kun gane ko jama'a? Amma ga ruwa kana nan da su ƙunshe, ka ƙi badawa, har ya zo ya shiga halaka, to kana cikin wannan abubuwa guda huɗu. Allah bai kallon, bai maka magana ranar alƙiyama ba, ba zai maka magana ba. Bai kallon ka kallo na rahama. Bai tsarkake ka domin shiga aljanna, sannan ga azaba mai raɗaɗi. Mun ji na ɗaya, wanda ya hana ma ɗan tafiya matafi, Ibn Sabil. Aka ce an kira shi Ibn Sabil saboda kullum yana akan hanya, ya zama kamar ɗan hanya ɗin. Kuma ko da Hausa ana cewa haka. Wannan kenan. Shi ne jama'a, al'amarin matafi yana da matuƙar muhimmanci. Duk da cewa yanzu zamani ya lalace, mutane ba su jin tsoron Allah. Sai mutum ya zo ya yi ƙarya, matafiyi ne kaza, kai ka yi tsara ta. Wanda in ma baka da abin da zaka bashi sai ka ji damuwa, amma wallahi maƙaryaci ne. Banan muka samu kwanan nan ba wani yaro wanda ke yaudarar mutane, da an fara sallah sai kawai sai ya faɗi. Kawai kawai. Eh? Kaji a bala ce yayin a ta ai ta samu shi ruwa ha, wala ya ƙi tashi. Kusa ai dama Laraba suka ce mai baccin ƙarya ta da shi wahala gare shi. Yanzu kamar mutum ne zo yana ba bacci yake bai maƙarya ne, wala ka ta da shi wahala gare shi. Mai bacci na fi sabilillahi na abin nan, shi da ka ta da shi zai tashi. To don haka shi wannan ai ta samu shiga. Ko muna a Kado nan, Kado Estate, mun hito daga asibiti Dr. Rais, sai ga muna cikin, sai wani ya faɗi. Ka duba, ba da komai a jikin shi. Can muka samu butterscotch, har yanzu butterscotch ɗin tana nan. Bayan an yi taimaka ya dai tashi, ya sha ruwa da allurori, zai kama abin nan. Jama'a, me sana'a shi? Ya zo ne nema Abuja bai samu kaza kaza. Kai kan magana. Muka buga waya, Salisu ko kai ko abin nan, muka samo mashi tela wanda za su yi aiki. Kuma nan duka da gaske yake, duk wanda suka zo abin nan, za mu abin nan, ai ni ai mobilizing saboda ni ɗauko shi da mota ta fa. Bayan ya tashi. Ni ma patient na kai asibiti, amma dai saboda tausayi muka ɗauko shi. Wannan yaron dai a taƙaice da abin da aka ɗan tara mashi ya yaudari mutane ya gudu. To su ma haka matafiya suke, sai dai kawai in ka natsu ka ba da, kuma in baka natsu ba kawai kai shirin ka kauce. Sai dai in ta bayyana, don wani tsakanin da Allah gaskiya ne. Wani ma saboda bai saba ba za ka ga yayi magana, saboda bai saba ba sai ka ga kamar ƙarya yake. Shi kuma wanda sana'a shi ke expert ne, Farfesa ne a wannan abin. Kun gane ko? Wala baka gane komai. Zaka ma ta jin zuciya kana tashi saboda ka fita masallaci baka taimaka mishi ba. Kaga ya cutatar da kai. Don haka in irin wannan matafi aka samu, abin da kake in baka iya haka zame ka wucewarka. Shine dan kada ka ƙaryata mai gaskiya ko ka gasgatar da mai ƙarya. Allah ka muna canji. Malali akwai matsala. Yanzu masallatan mu mutane suna ta gani abin nan, ba mu bari a yi bara. Duk wanda ya zo sai dai ya tsaya bakin abin nan. Wai mu limamai wai za mu mutum ya zo wai ka tashi tsaye ka yi mashi bara. Mun gani? Ina ba zai yi ba. In ka ce haka nan, musamman da ke masallacin cikin kasuwa, to har kullum kowace sallah sai an samu wani standby mai jiran da sai ya zama har ma wata abu ana gama sallah maimakon azkar akwai wani abin nan. Wani masallaci da wani limami ya ɗauki haka, irin wannan ne masu tausayi, kuma ba tausayi ba ne kawai.
Bai da exposure ta Abuja ne, bai san bariki ba. Duk wanda ya zo sai ta tsaye a abin nan. Sai ga su ma mu ɗin an fara abin nan, ana ganin ai dai babu wani abin ga malam ne. Shi dan shi ma rufa ma wancan asiri, in ya zo ma bai ma nuna shi na nan cikin sahun dan shi ƙara abin nan. Wala ma sai da an ka zarge shi. To ai shine da yake gyara miyar shi. Kun gani? To don haka abubuwan da Allah ya sauka. To yanzu mun ji na biyu ko, wanda ya hana ma matafiyi ruwa. Ruwa yana da kyau jama'a mu kula da wannan ƙwarar gaske. Mu ga al'adar mu nan ba ma abin nan ba, mahi yawa al'adar mu, ban sani ba ko Bahaushe ne ko mi, wasu ƙabilu suna da wannan. A sai ga mutum kun zauna da shi tsawon abin nan, shi ma bai damu, kai ma baka damu ka muka ruwa. Kila ka je can ko da ka zo da kishi. Amma ni ka ina ganin Bahaushe yana da wannan karinci, in ma ba a yi mai sai ya ce ai na je ko ruwa bai bani ba. Kun gane ko jama'a? Yanzu ne ban sani ba ko barikanci ne abin nan. Sai ga an gama mitin ya ta ce babu abin nan. Ko da zan kira shi da munafici, ya kamata kawo mutum shine yana cikin girmama kafin ma a fara magana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, a Annabi Ibrahim yawa bakin shi, ya kawo musu abin sha da abinci, suka ga ba su ko kula shi ba su yi ba, kuma ga alamun sun yi tafiya. Ya fara jin tsoro, kila ba mutane ba ne. Mun gane ko? To wannan kenan. To na biyu, da mutunan da ya yi ciniki da wani na wata haja tashi bayan sallar la'asar. Dama ba na gaya muku bayan sallar la'asar lokaci ne mai mahimmanci, kuma lokaci ne na karɓar addu'a, musamman na ranar Juma'a. Ita kuma ranar Laraba daga azahar zuwa abin da ya kai la'asar. Ya zo cikin abin nan hadisin Jabir, lokaci ne na karɓar addu'a. To bayan la'asar na kowace rana hatsari gare shi, musamman na ran Juma'a. Hatsari ne kuma alheri gare shi. Kun gane? To ya zo daidai wannan lokacin ya kama ya yi ta rantsuwa da Allah cewa ya rantse da Allah kayan nan nashi kaza da kaza ya siyo su, don haka ba ni riba. Don haka ba a cika san ma haka nan ba, don wani lokaci sai ka faɗi haka kila ka manta, kaga ka ci haramun. Iyaka ku tsaya ga mutum ciniki, nawa ka siye shi in baka riba? A'a, mu dai ciniki yafi zama safer side. Kun gane? Ba hana ka faɗa ba, amma in ka faɗa ka tabbatar da gaskiya za ka faɗa. Wannan 5,000 ne sai shi, nawa za ka bani riba? To amma har in bai kai 5,000 ba ka ci haramun, don haka babu ma buƙatar sai ka faɗi. To yanzu mutum ne bayan lokacin da mai matuƙar muhimmanci, bayan la'asar, ya rantse da Allah kaza da kaza ya so kayan nan nashi, kuma ƙarya yake yi. Mutumin ne ya gasgata shi. To shi ma yana cikin wayancan, shine na biyu. Kun ga wannan ko shi abin nan ruwan dare ne fa. Kun gane? Ruwan dare ne mutum ya yi rantsuwa na abin nan nashi bisa ga ƙarya. Sai na uku, mutumin da ya yi mubaya'a ga wani shugaba, ba don Allah ya mishi mubaya'a ba, sai don duniya. Sai don duniya. Don abin da zai samu. In ya bashi, ya ci gaba da ya mashi biyayya, ya cika wannan mubaya. In bai bashi abin da ya yi zato ba, kuma ya dawo ya abin nan nashi. Kun gane ko jama'a ko? Kamar irin situation ɗinmu, depending on nawa kake su, don shi ne kun ga 'yan siyasa ɗin nan sun fahimci mutane kawai duniya ce. Don haka dan shi ne za su yi ta tatsan mutane su aje kuɗi, in lokacin election ya zo su sayi mutane. Shikenan. To kun ji ko shi wanda wannan yana cikin a wa'annan azaba, Allah shi kiyashe mu. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna rajulain ikhtasama fi naqatin wa qala kullu wahidin minhuma nutijat hadhihi an-naqatu indi wa aqama bayyina faqada biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liman hiya fi yadihi. Wannan hadisin ko shi na Jabir, mutum biyu ne suka yi husuma. To kun ga wannan ya bambanta da wancan. Da suka yi husuma akan Raƙumi, raƙuma, kowanensu ya ce tashi ce, kowanensu ya ce wallahi gida ne an ka haife ta, kuma kowanensu ya kawo shaidu. To kun ga wancan ba su da shaidu, ko ba haka ba? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci wanda take a possession ɗin shi. Dan shi in addition to ga ta ya ba da shaidu, ya yi claiming, me ya fi wancan guda? Shi ne tana in possession ɗin shi. Shi kuma wancan ya kawo shaidu, ya yi claiming, amma kuma ba ta in possession ɗin shi. Kun gane ko jama'a? Sai Annabi ya yi hukunci akan wanda take a hannun shi. Wannan kenan. Hadisin nan mai rauni ne, amma kuma da shi ake aiki. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam radda al-yamin ala talib al-haqqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin Daraqutni ne, hadisi yana da rauni, kun gane ko? Ehen. A cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da rantsuwa akan wanda ya nemi haƙƙi. Ba cewa an ka albayyinatu alal mudda'i ba, wal yaminu ala man ankara. To idan wancan kai da kai claiming, kai za ka yi proving ko? In kai proving shi wannan ya abin nan ya ƙi rantsewa, to kai ma za a dawo ma a ce rantse, sai ka ɗauka. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shine a taƙaice. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: دخل النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم مسرورا تبرق أسارير وجهه، فقال: ألم تري إلى مجزر المدلج؟ نظر آنفا إلى زيد بن حارثة وأسامة بن زيد، فقال: هذه الأقدام بعضها من بعض. متفق عليه. Wannan hadisi hadisi ne shahararre. Waton Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ake ce ma Zaid ibn Harisa, wanda shine the only person da sunan shi ya zo a cikin Alƙur'ani. Duk sahabbai da ka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen dubu nawa, ba wanda sunan shi, har sai na Abubakar sunan shi bai zo cikin Alƙur'ani ba. Sifar shi ta zo, idh yaqulu li sahibihi, sahibi na sai na Abubakar. Amma wanda ƙarara sunan shi zo a cikin Alƙur'ani shine Zaid ibn Sabit. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Annabi yana son shi, bawan Annabi ne, Annabi ya ‘yanta shi, sannan Annabi ya adopting ɗin shi. Ga al'ada ta Larabawa ta wancan lokaci ana akwai adoption, har ana kira ne shi Zaid ibn Muhammad. Da ayan ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ta sauka, na cewa Annabi ba ban kowa ba ne, wanda ya haifa biologically su ne 'ya'yan shi. To daga nan aka kashe adoption, sai ana danganta shi da mahaifin shi Harisa. Amma still Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi ƙwaran gaske. Ana ce mai hibbu Rasulullah, masoyan Annabi. Dan shi Usama, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi. Kai wani lokaci idan ma ana son a samu wani abu wajen Annabi, sai a aika Usama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aika shi a wani jihadi wanda akwai Sayyidina Abubakar da Umar ciki, ya ba shi shugaba. Usama yana matashi. To ana ce mashi shi ma Usama hibbu Rasulullah wa hibbu hibbu Rasulullah, ibn hibbi Rasulullah. Da shi da mahaifin dukkan su Annabi yana son su, naturally Annabi yana son su. To amma shi wannan Zaid din, kuna ji ko? Fari ne. Sai ya haifi Usama, shi kuma Usama bai da fari, baki ne. Kun gane? An ce baki na Laraba ba irin bakin mu fa. Kun gane ko? Irin fararen mu nan su ne baƙaƙen Laraba. Ko ku gane ba? Eh, irin su a ce su ne babbaƙu a abin nan Saudiya. Ce kun ga wani baƙin mutum ya wuce, sai ka ɗauka abin. Kun gane? To almuhim. To sai wasu suna ta ƙusƙuniya cewa ba ɗan shi ba ne. Saboda za a ya gashi hari shar kamar abin nan balarabe, balarabe ne ma, ko haka ba, ga ɗa ne baƙi ƙirin.
An ka kama dai, kun sai irin wannan abubuwan maganganu suna ta ya ƙasa. Amma annabi ya ji abin ya dami annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam na farko yana son shi naturally, sannan na biyu bai son a riƙa zargin wasu ba kai ba gindi, su ku samu zunubi sannan ku cutatar da wayancan. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga wannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba, balle ce ya fito ya faɗa musu cewa lalle ɗan shi ne. Abin ya dami annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wata rana akwai wani mutum ana ce mai Mujazziz al-Mudliji. Shi wannan Mujaddid al-Mudliji a ƙabilarsu, a cikin ƙabiloli ne na Kinana. Kun gane ko? Kinana al-Adnaniyya al-Mudariya. An san su, su sun shahara wajen sanin a genetics. Su Allah ya ba su wannan ilimin naturally, abin nan idan suka gani mutum naturally suna iya gano ɗan ƙabila kaza ne ko ɗan wane ne. Kun gane? Ko munan baya baya irin tsofaffin mu zaka ga wani ya ce ai ku duba idon shi kuna gani. Wata tsohuwa da ta zo wani gida ta ga wani yaro, shi wannan yaron, shi wannan abokin namu yana cewa mutumin Katsina ne, yake cewa shi yaron ana ta magana shi wai ba a san kowa ya biyo ba, dan gaba ɗaya duk mutanen gidan duk bai da kama da kowa. Ba wai ana zargin an ba a san dai waye biyo ba shi wannan waye ɗauko, dan duk ƴan gidan ko dai su biyo uwa ko su biyo abin, to amma shi kowa bai biyo ba. Ikon Allah, wata rana an yi biki, sai wata tsohuwa ta daga can ƙauye sai ta zo, tana ga wannan yaron sai an kaga ta fashe da kuka. Wance me kuma? Ai yayi kama wallahi ya tuna mata da wani, wallahi ba su da bambanci da wani, kakan shi na wajen na biyu ko na uku. Yes. Kun gane ko? Kun gani? To almuhim, shi wannan Mujazziz almudilaji ƙabila su sanannu ne na iya fitar da wannan ƙiyafa su gano wani jinin wani ne. Don su Larabawa riƙe nasaba yana da muhimmanci wajensu. Dan shi ne ake ganin zina ba ƙaramin aibi ba ne, yana cikin dalilan da yasa suke kashe mace in sun haife ta, don kar ta yi musu, ta jawo musu abin faɗa. To suna kwance suna bacci, amma sun rufe kansu, amma ƙafafunsu suna waje. Yana ganin wannan sai shi Mujazziz al-Mudlaji sai ce wallahi wannan ƙafa ɗin da ɗan suna da dangantaka, ma'ana uba da ɗa ne. Annabi yana jin wannan, dama an san Mujazziz. Da ya shigo gida sai da tana Aisha sai ta ce sai aka ga fuska annabi tana tastasniya tana walƙiya. Dama wani sahabi ya ce idan annabi ya yi farin ciki zaka gani ga fuskar shi kamar farin wata. Ta ce duka fuskar shi da ƙani kaga annabi yana cike da farin ciki. Sai da tana Aisha ta tambaya annabi me ke faruwa yau? Na kana cike da farin ciki fuskar ka, farin ciki zuciya a tambayi fuska. Sai ce biki ga Mujazziz ba almudilaji ɗazu da ya zo yana ganin ƙafafun Usama, Zaid da Usama ɗan shi, ya ce wallahi wannan akwai dangantaka tsakaninsu. Gaban mutane kuma kowa ya jiya. Kun gane? Don haka har annabi ya yi farin ciki akan wannan. Me zai nuna mana akan wannan? Jama'a, me alaƙar wannan hadisi na ƙarshe da wannan babi da muke ciki? Muna babi na shaidu. Ta malaci ya raba wannan dawo. Sai me kuma? Malamai suka ce ya nuna idan ya zama babu shaidannu waɗanda shari'a ta tabbatar Na tabbatar da dangantaka. Dama tabbatar da dangantaka abu na farko aure, sai in uba miji ya kore ɗa. Kun gane? Yanzu idan aka yi rikicin ɗa tsakanin wani da wani, wannan ya ce ɗan shi ne, wannan ya ce ɗan shi ne, ƙila shi wannan ya sadu da ita ta haramun, shi kuma wannan shi yake da aure da ita. To Annabi ya ce alwaladu lil firash, na mai aure ne. Kun gane ko? To duka babu wannan shaidannu na cewa wannan ko na aure ko na tabbaci, ko kuma irin yanzu abinda ƙila a sace yara, irin abinda ake yi a sace yara har su girma, in an kawo su ga su an samu yaren da aka sace, wannan ya ce nashi ne, wannan ya ce nashi ne. Kun gane? Babu wani abu da zai proving da za a iya bambanta a ce ɗan wane ne. Malamai suka ce wani sai nuna cewa ana dawowa ga a ilimi da Allah ya ba mutane ai establishing ɗin wannan. Kun ga kenan yanzu a zamanin yanzu sai a amfani da me? DNA. Amma ba za a amfani da DNA a ce shine the only evidence da za a yadda da shi ba, sai an yi exhausting ɗin wa'ancan evidence in a situation whereby aka gani akwai su, babu buƙatar masu an DNA. Idan aka yi DNA a wannan lokacin, corroboration ne, ba hujja ce mai zaman kanta ba. Inda za ta zama hujja, DNA zama hujja mai zaman kanshi in a situation whereby babu wata hujja. To yanzu kun ga shi wannan Allah ɗaya ya sani, kuma Allah bai niyya ya bayyana ba a wannan lokacin. Don haka ya bar masu zargin cewa Usama ba ɗan Zaidu ba ne, sai da wannan ya zo Mujazziz al-Mudlaji ya tabbatar da wannan, Annabi kuma ya samu shi stamp ya yadda da wannan. Don haka DNA ita ma hujja ce wadda za a yi amfani da ita wajen tabbatar da dangantaka. Kun gane ko? In babu kowace hujja, in akwai kowace hujja sai dai a ƙara ƙarfafa hujjojin. Amma in babu kowace hujja tana iya stand by itself a matsayin hujja. Jama'a kun gane wannan bayan da nake? Fatar Allah ya sa mu dace. Ina ganin nan ya kamata mu dakata. Karatu kuma insha Allah sai Allah ya ja kwananmu da iko bayan sallah. Muna fatar Allah ya ƙara jan kwananmu. Muna ɗahirin kwanaki cikin ni'ima, cikin arziki, cikin ƙoshin lafiya, cikin kwanciyar hankali ya Ubangiji. Ya Allah ka ba mu ikon yin ibada, ka karɓa mana a cikin wannan azumi ya Ubangiji, ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ka taimaki addinin ka na musulunci ya Ubangiji. To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayoyi ko ƙarin bayani insha Allah. Ta.